Dan ƙwallon Argentina Lionel Messi ya zira ƙwallonsa ta farko da ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ta ci 2-1 a wasan da suka buga da ƙungiyar Cruz Azul ta ƙasar Mexico. Messi mai shekaru 36 ya zira ƙwallon ne a minti na huɗu da karawa lokacin da ƙungiyarsa ta Major League Soccer ta lashe gasar cin kofin League. Dan wasan, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau bakwai, ya yi atisaye da abokan wasansa a karon farko a ranar Talata bayan da ya koma MLS, wato Major League Soccer. Bayan kammala kwantiraginsa da PSG, Lionel Messi ya ci ƙwallaye 32 a wasanni 75 na tsawon shekaru 2 tare da zakarun Faransa bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ya yi watsi da tayin da wasu ƙasashe suka yi masa na buga wasa a Amurka. Wannan shine karon farko da ya taka leda a ƙungiyar da ba ta Turai ba. Shi ma ɗan wasan baya na ƙasar Spaniya Jordi Alba ya sauya sheƙa daga Camp Nou, kuma zai buga wasan Inter Miami da za ta kara da Atlanta United a gasar cin kofin Major League Soccer a ranar Talata. Tsakanin ƙungiyoyi na MLS da Liga MX na Mexico alama ce ta sabon salo ga Inter Miami, wacce ke ƙasan tebur MLS tare da samun nasara a wasanni 11. Sai da ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya ɗan ƙasar Argentina ya ba da kyautar Hollywood yayin da Carlos Soldo ya zira ƙwallo a ragar Messi a bugun da kai sai mai tsaron gida a cikin daƙiƙa ƙarshe, wanda ya dace da shahararren kafarsa ta hagu. Tsohon kaftin ɗin na Ingila David Beckham, wanda shine manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, ya kalli wasan Messi na farko da yi a ƙungiyar. David Beckham ya kusa yin kuka bayan da aka tashi daga wasan tare da nasarar da ta zo shekaru 16 tun daga ranar da ya karɓi ƙungiyar ta MLS a Los Angeles Galaxy. A cewar David Beckham, abin farin ciki shine a daren ranar magoya bayan da duk waɗanda suka halarci kallon Lionel Messi a wasan da ya buga. Balle ma abin da ya yi, David Beckham ya ce mafarki ne da ya zama gaskiya ga kowa da kowanne wanda ya zo kallon wasan.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.